Wallahi azum, ko ba komai, Mansura Isa ta yi magana ta hankali, ta ilimi, ta kuma abin da ya dace. A yi tallar ɗan takara Tinubu da sauran 'yan takarkari waɗanda suke jam'iyyar APC ba tare da cin mutunci da zage-zage ba. Abin da ta faɗa a cikin fira da aka yi da ita ta burge ni, sannan kuma wannan ne zai ƙara tabbatar muku da cewar shi fa mai ilimi mai ilimi ne. Kwanakin baya Dauda Kahutu Rarara ya fito ya faɗi magana da gadara da izgili da sauransu, wanda har abin ya ja cece kuce. Wasu da aka fito ake nuna mai kuskurensa suke ganin cewar ai ba wani abu da ya faɗa wanda yake kuskure, har wasu daga ciki suka fito magoya bayan sa irin su Lawan Ahmad, su Musa Mai Sana'a da sauransu, su Fati Muhammad, kun fahimta, suka fito suna challenge mutane akan dan me yasa za a fito a kalubalance shi akan abin da ya faɗa akan masana'antar Kannywood. To shi fa lokaci alƙali ne. A wannan lokacin, lokaci ne na kamfen ɗin 'yan takarkarin jam'iyyar APC da NDC da ADC da ma dai duk wani party. INEC ta ba da dama a fito a yi kamfen na yaƙin neman zaɓe na 2027. A can ƙololuwa fadar shugaban ƙasa da yake gadara, yake takama, yake izza, yake ganin cewa kaf masana'antar Kannywood ba wani sai shi. Sai aka zo layi na ilimi, ba na tumasanci ba, ba na rashin mutunci na ɗiba albarka ba, ba na zagin shugabanni ba. Sai aka duba aka ga wane ne mai mutunci a cikin masana'antar Kannywood, wane ne mai ilimi yake da daraja a cikin masana'antar Kannywood. Sai aka ɗauko MD Sarki Ali Nuhu, aka bashi shine general director na ɗaya na yaƙin neman zaɓen Bola Ahmed Tinubu a masana'antar Kannywood. Da aka ɗauko, za a ɗauko na biyu, sai aka ɗauko Mansura Isa, ita da aka kora a Triple R, aka zazzage ta, aka ci mata mutunci, aka ce ta ƙi zaman aure, aka ce tunda Sani Danja ya kore ta a gidan shi, to ina ne ba za a kore ta ba. Sai baban gida Ka Hutu, ɗan shegiya wanda bai san halacci ba, ya fito ya ci mata mutunci, ya dinga posting yana farfaɗa mata maganganu. Ko shi Dauda Kahutu Raran bai fito ya faɗa mata maganganu ba irin baban gida Ka Hutu. Baban gida Ka Hutu irin sa, wanda yaron ya jawo kansa bakin jini ta fanni da dama, wanda da suna ganin mutuncinsa, yanzu da yawa mutane sun daina ganin mutuncinsa akan wannan sabgar da ya shiga ya ruwa ya tsaki, saboda an dan bashi wani abin da zai dan ci ya taimaki kansa. So ba laifi ba ne, amma cin mutunci bashi da wani fa'ida, bashi da wani amfani. Zaɓe ne zai zo 2027 ɗin nan, da an yi shi kenan an wuce gurin. Za ku zo kuma, musamman shi da yake editor. Yau aka ce yau Mansura ta zama ita ce on top producer, tana kawo masa editing, zai ji daɗi, zai taimaki kansa. Amma ya ci mutunci, yana ta zage-zage, yana mata gori aure da sauransu. To yanzu yau gashi Triple R ɗin da suke takama ta koma ƙarƙashin su Ali Nuhu da Mansura Isa. Ita ce general director ta biyu a masana'antar Kannywood. Su Bola Ahmed Tinubu ya amince da su tattaro mai ƙuri'u na masana'antar Kannywood gaba ɗaya a Najeriya ma. Magana fana ma Najeriya ma ake. Kaga shi uban ƙungiyar ma ba ma magana sa ake ba. Yanzu yanda ka san an yi ruwan sama an ɗauke, ba a maganar Rara. Kai bar ku ji, ko kun ki ko kun so, yaran Rara da ba kwa so a faɗa, babu wani wanda yake da zamani, babu wani wanda yake da zamani kuma zamaninsa ba zai taɓa gushewa ba irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani wanda ya fito da ɗaukakarsa da bura ubarsa da rashin mutuncinsa, wallahi zai yi zai gama, za a shafe babinsa, ko ba haka ba ya malam? Don haka ya kamata mutane ku san wani irin abu za ku yi, wace irin rayuwa za ku yi da ƴan uwanku ƴan gwagwarmaya, ƴan siyasa. Allah ka yafe mana, Allah ka ɗora mu hanya madaidaiciya, Allah ka ji kan magabatanmu, Allah ka ba mu rai da lafiya. Ubangiji Allah ka mana ƙarshen tashin hankali da matsalolin da muke samu, musamman a Najeriya, musamman a Arewa. Kuma ba dan mu ba, saboda mu masu cike ne da lallaifuka a gurin Allah subhanahu wataala, alfarmar shugaba dan gatan Allah Muhammadu Rasulullah. Na gode, ina muku fatan alkhairi. Ni ce taku ƴar gwagwarmaya, sarkin yaƙin gidan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma SA Media ta gidan Comrade Aminu Abdulsalam, sannan kuma woman leader mai zaman kanta a garin local government Dawakin Kudu. Allah ya sa mu dace.
Inda ake a Najeriya ba taɓa yin shugaban ƙasa mai hankali wanda ya san me yake, wanda yake da lissafi, mai ilimi kamar Bola Ahmed Tinubu ba.
Ba kya tunanin zai janyo lalata alaƙar ki da mabiyanki?
Kowa yana da ra'ayin shi.
Ba wanda na sa wuka a wuya, ba wanda na fito na ce masa ko zai mutu ko ko sai yayi abin da nake so.
Sai yayi abin da kike so.
Wannan ra'ayina ne.
Idan ra'ayinta ne, bai kamata ta fito tana tallan ba, sai ta zauna akan ra'ayinta, ran zaɓe ta je ta zaɓi Tinubu.
To kin ji.
Aiki kuke karɓowa kuna tallan mutumin da ya cutar da Arewa.
APC dama ni ina cikin
Kuma za ki tallata ta 100% a shekara ta 2027?
Duk mutumin da yake ɗan Najeriya, ɗan Arewa, ba na gani yana da wata hujja ko wani dalili da zai tallan APC a yanzu a wannan zamani.
Saboda me yasa?
Saboda ni abin da na yi believing da shi, tallan jam'iyyar APC a yanzu cewa Bola Ahmad Tinubu ya ci gado mulki, wani abu yana da alaka da rashin imani.
80% ko 75% na Kano da ana APC. Wanda ba sa APC.
APC.
APC. Yauwa, akwai wanda suke yi na ƙasa, akwai wanda suke yi a bayyane, akwai wanda munafukan cikin APC din ne da sauransu. So mu mun sani, ba lolin talin shi ya sani ba, tunda duk
Kannywood wata masana'anta ce da wata al'umma take ciki, wacce ita wannan al'ummar al'umma ce kawai wacce ba ta da ra'ayin kanta, saboda ita al'umma mutane ne ke kallanta, mutane ta suke bi, ra'ayin mutane take bi. Idan kuma ta ajiye ta dawo ɓangaren neman abinci, ra'ayin wanda ya bata take bi. Don haka su 'yan Kannywood 'yan talla ne.
Na karanci siyasa, waɗanda suka kirkiro siyasa a duniya ma, irin su Auguste Comte, irin su Karl Marx, irin su Aristotle da suka kawo siyasa, me suka ce? Sun ce who gets what, when and how ne.
Bai yi ƙarya zai kawo wutar lantarki, in bai kawo ba kada a zaɓe shi next time, bai faɗa wannan ba?
To ai har yanzu Ya ko ya faɗa.
Tsaya mana. Ai zai Samu, zai samar da wuta, idan bai samar ma da wuta ba kada a zaɓe shi.
To baka ji abin da ya ce ba?
To amma baka ganin a yanzu lokacin da yana da sauran lokaci.
Najeriya.
Kai, kana ji na?
An sai da wutar Najeriya kake son yayi kafin ya An sai da wutar Najeriya kuma ya zauna da su akan ya kawo abin ya yiwuwa.
Kana ji na, Malam Usman Mazu? Wallahi. Wallahi kaji Allah ɗaya nake gaya maka. Kaji Allah ɗaya nake ce maka, duk ɗan arewan da ya tallan Tinubu a wannan zamanin bai da imani.
Idan aka kalle ki a matsayin 'yar masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, kina gani akwai wani ci gaba da jam'iyyar ta kawo muku ne wanda kike ganin cewa ya kamata a ce ki yi ta 100% a shekara ta 2027?
To, gaskiya APC tana kyautatawa Kannywood, kuma suna son mu kuma suna ƙaunar mu. Abu na farko, tun da muke a Kannywood, shekaran nan ne gwamnati ta fara shigar da mu harkar siyasa, har ma ake ba mu appointment. To kuma in ka duba appointment ɗin da aka bayar, ba a taɓa bawa wani ɗan Kannywood appointment ta federal ba sai da state. State ɗin ma shi ma sai da shi mai girma Abba, gwamnan Kano, ya hau, ya ga irin gwagwarmaya da wahala da 'yan Kannywood suka yi mai wajen campaign ɗin shi, kuma ya kyautata musu iyakaci abin da yake gani zai iya ba su na level ɗin education ɗinsu. Domin har yanzu a Kano ɗin ba wanda aka ba commissioner. To kaga da an ba mu commissioner DSS SSS ɗin kuma duka baki ɗaya kuma ba wani abun a zo a gani ba ne ba da aka ba su. Duniya ta kalli Kannywood in a different perspective, which kuma is a bonus, ko kuma in ce is a remark to mu 'yan Kannywood. Ka manta cewa Aka samu.
Wata dama ce dai da aka samu.
Ka manta da cewa wannan abin Ali Nuhu ne, ba gidan su Musbahu ba ne ba, a ba ɓangaren Mansura Isa ba ne ba, a ba ɓangaren wani ba ne ba, a we are talking about Kannywood. Ba ma maganan cewa a Ali Nuhu aka bawa wannan abu, Kannywood aka ba wannan abu. Sannan kuma bayan wannan akwai abubuwa da yawa da gwamnati ta yi a gwamnatace da suka yi daga federal, wanda akwai an danne shi ne, wasu sun ƙi magana a kai, wasu ma an yi shi ma ba mu san an yi ba. Alal misali, yanzu a nan NTA an yi studio, one of the biggest studio a arewa, one of the biggest studio a arewa. Wannan studio din da aka yi free of charge ne.
Babban studio.
Babban studio inda muke a nan din za ku iya ɗauka aiki na ku kai can ku je ku kuma free of charge, kuma an ajiye kayan aiki. Amma ka san me? Ba wanda ya sani a Kano and nobody is benefiting, domin wa'anda aka miƙawa ɗin su yi, su suka danne shi, sun ƙi yin magana. Yanzu da nake maka magana nan, akwai wani gida da ake ƙoƙari a buɗe mana yanzu a Kano, a nan Kano ɗin nan, is one of the biggest house da zaka iya zuwa ka samu.
Babban gida ne shi ma.
Gida, eh, da zaka iya samun kayan aiki na zamani na yin fim.
Kamar Film Village zai zama?
Ba film village ba ne ba wannan, inda zaka je ne ka anshi equipment irin kayan Aiki irin su latest camera ɗin nan da waye da me.
Ka karɓi kayan aikin da zaka yi amfani. Waɗannan dai suna daga cikin manyan manyan dalilan ki.
Dalilai na.
A Misbah Ahmad, kana daga cikin wanda kake ganin cewa duk wani ɗan Kannywood bai ma kamata ya bi jam'iyyar APC ba. Shin menene hujjojinka kuma a daidai wannan gaba da ake ta cece kuce game da ita kanta harkar siyasa ɗin?
Dalili na shine dukkan mu musulmai ne, kuma mun san me Allah ya ce akan shugabanci. Sannan mun san me haƙƙi na makwabci ko na 'yan uwantaka, mun san me jini. Idan ka kalli yankin da muke ciki a arewacin Najeriya.
A Najeriya ma gaba.
A arewaci, a inda nake muke magana yanzu. Idan ka kalli yankin da muke ciki daga hawan gwamnatin nan zuwa yanzu, talaka bai taɓa dariya ba. Duk abin da talaka baya so shi Bola Ahmed Tinubu yake so. Duk abin da talaka ya ce a yi, to su kuma ba za su yi ba.
Kamar mai da mai?
Idan aka ce da wannan ƙadamin ake kai, ɗan arewa cikakken musulmi ya ce ya ɗauko tallan Bola Ahmed Tinubu cewa ya ci gaba da mulki.
Ya shi ma Bola Ahmed Tinubu shi ma musulmi ne.
To Ka je ka bincike imaninsa. Akwai rashin imani.
Amma kamar yanzu ita magana da ita Mansura take yi, tana magana irin gudunmawar da ya bayar musamman ga masana'anta.
Tana magana ta takaita ne akan Kannywood.
Dan ya takaita mun To ka gani ni takaita mun
Ni na buɗe maka abin ne. To idan na idan na.